Yawwa, nan ne gidansa. Kuma bawan Allah nan yana fitowa magana zan mar mai daɗi. In kashe shi da baki, in karɓa abin da na karɓa, in ƙara gaba. Assalamu alaikum. Dan sallama zamani ma zan sallama mai kashe murya. Assalamu alaikum.
Amin alaika assalamu. Wa ke magana?
Wallahi ni ne.
Yau saboda herrin gora. Ka zo ka gaggawa fitowa wani kan tsame ka da sanda ya kar ka gaba ɗaya yaya. To a Malam Kanu?
Barka
Guga kike ba ki tsoron rami.
Ai ina tsoron sa yanzu, ramin da na faɗa ne yanzu gaba ɗaya mai marmara ne.
Me ya faru?
Duk ya daddoje mun baki.
Me ya faru?
Ina tsaka mai wuya ban Allah.
Allah.
Allah wallahi. Kuma ni duk duniya kai ne zaka taimake ni. Saboda in ba kai ba a garin nan wa nake da shi?
Gaskiya ne wallahi.
Yanzu akalla likita iya likita ɗaya bayan ɗaya likita 12 ne kira ni.
Kai.
Ka san ma mai ɗaki na tana naƙuda.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ni je garin duk na rikice ma a makabarta na kwan.
Yau.
Ni to ah na ni tunani na dai gida na shigo. Sai da gari waye na ganna a nan na rasa yadda zan ana neman kuɗi.
Allah sarki.
Yanzu abin da ake nema kuɗi a sai jini.
Eh.
Naira na gugan naira ana neman naira 30,000 a guna. Ko kuma in ka jini. Wallahi shine rai na ɓace ike na rasa inda zan sa kaina. Na ce bari in zo wajen ka ko ka taimaken ka ban jini in kai musu a zuba mata ko kuma dai kai dai taimaka min dai da kuɗin ko wani abu ne dan Allah dan Annabi.
To kai yanzu banda abinka kai na kwarfe jini na karankata kan in kwashe rabin jini na in zuba maka ita ta mutu ni in mutu kuma an ce namiji ɗaya a mata biyu ike haka kawai. Inda dai kuɗin ka nema dai sai yi yunƙuri ko da ba iya babu a guri na dai abin da na ga zan iya baka. Amma jini na wallahi ni ba zan kai kaina ina ji ina kallo ba Allah gaskiya.
Yanzu dai a taimaken ko kakani dai a taimaken. Ko wani abu ne a bani.
Akwai kuɗi akwai kuɗi a waje na kuɗin wasu kuɗaɗen abin nan.
Ina cikin masifa, ina tsaka mai wuya.
Ai dai a nema ni 2,000 ne wallahi a waje na.
Na gode.
Amma dai Allah da Annabi kamar yaushe za a bani?
Eh, yanzu dai bari ta warke. Zan yi duk yanda zan.
Bari ta warke kuma ai babu date.
To ban sati, ka ban sati ɗaya.
A'a, a ƙara ragewa dai. Nan da jibi dai, ni dai a tunanina nan da jibi kuɗin nan.
To yanzu tunda dai ka matsa.
Yawwa.
Ba zan ja da kai ba.
Eh.
Ba ni kwana 3.
Yawwa. Ina ganin a haka za a iya taimako.
In Allah da za a samu.
Yawwa.
In Allah da za a abin nan.
Ba komai Allah ya dafa.
Na gode.
Na gode.
Na gode ƙwarai da gaske.
Na gode.
In bi nan zan je.
To ba matsala.
Hakan dai Eh, hakan Na gode fa.
A nan dai za ka yi. Nan dai za ka yi. Allah sarki. Ka ga da rayuwa yadda take. Ka ga yanzu a ce iyalin mutum ba lafiya ai ka ga ina cikin tunani. Kai! Ma dai mahaukaci ne yin kwarfe jini na ba haka kawai. Ta mutu kuma ni ma zo mutu. To ka ga fara biki. Allah ke. Yawa.
Yawwa, alhamdulillah. Allah sa na zo a sa'a. Allah kuma Allah ya ɗora ni a kansa, amin amin. Ta alima kawai ce amin amin Muhammadu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mai gidan da yana nan ashe. Mutumin kirki kenan. Kai ai mutumin kirki ne. Wallahi mutumin kirki ne kai. Ina zagayowa can ina cewa gidan kaza na ji jama'a he banka ake.
Allah sarki.
Wallahi he banka ake ana ai kana da kirki.
Allah sarki, na gode.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Mutumin kirki ne kai wallahi.
A'a.
Ya gida?
Lafiya ƙalau wallahi.
Wato Wallahi alhamdulillah.
Ya masu jiki. Allah ya ƙara lafiya.
Wato zuwa ne wajenka.
Na'am.
Ka san matsalar cikin gida. Yau da gobe ta wuce wasa.
Allah sarki.
To zuwa ne gidan na yanzu ba abinci a gidan na. Kuma da na zo yanzu haka na fitan ɗan kewaya kuma ban samu ba. Ina zuwa sai na tarar sirikai na sun zo. To ka ga tafiya ce ta mota kuma ba kuɗi a gunsu. Shine nace bari in zo ko Allah zai saka na ɗan wani abu.
Kaga gidan nan ni ma jiya gaba ɗaya gwangwanin shinkafa biyu na tafi na bari a gidan nan. Abin nan fa ba a cewa komai. Amma shekaran jiya na ga mai ɗaki na ta ɗan fita, ban sani ba ko an ɗan abin nan. Zan je in ɗan tambaya in Allah ya sa an samu ɗan abin da ba a rasa ba. Zan je in ji yadda za a yi.
To duba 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 gaggauta. Allah sa a samu. Ba komai. A duba dai. Ai yanayin ne sai dai haƙuri, ana cikin wani halin haƙula'i. Su kuma manya ba sa gani. Talaka yana cikin masifa amma manyan ƙasa kuma ba sa gani. Duk wata takura in ta zo sai a zuba talakan ita. Shi ne kuɗi babu ruwansa, ana cikin masifa. Allah ya yi mana, Allah raba mu da su lafiya. Shugabannin nan namu Allah raba mu da ku lafiya. Ba za mu yi muku fatan bala'i ba, ba ruwanmu da ku. Amma duk wanda ya cuce mu ba mu yafe ba. Shine ka'idan magana. Ba za mu yi ma fatan masifa ba amma in ka cuce mu ba mu yafe ba. Har ka fito?
An yi sa'a.
Eh.
Kaga da ƙyar ni ma sai da na takure.
To.
Aka samu wannan.
Dan Allah, kaga fa na san halinka fa.
A'a, ban da matsala. Ba komai.
Na san halinka fa. Ka zo muna ina ba ni kana a'a.
In Allah- Ba za mu ba. Ai ba za a yi haka da ni ban Allah da yanda na kaban haka zan dama da shi dan gobe ka kara.
To dan Allah ka riƙe alƙawari. Kaga kuɗin nan fa.
In Allah da. Na gani.
Kaci.
Na gan su 1500 ne, in Allah da zan baka. Ba komai.
To.
Ka taimakan. Allah da ba matsala, Allah ya saka da alkhairi kuma. Kuma zan je in sallame su, ka san surki. Yanzu nan dan abu kalilan ne he ka fada kunya.
Gaskiya ne.
A je dandali a Amin.
Allah ya rufa asiri. Ai garin ne ba a cewa ko.
Wallahi ba ma irin sirki yanzu ne ya saka isa hirarka.
Allah ya rufa Sai mun haɗa datsa.
Na gode ƙwarai da gaske.
Sai mun haɗa datsa.
Madalla. A'a. Wato zuwa ne malam. Wata matsala ce take faruwa a gidan na. Na zo gida na tarar matata ta yi yaji bacin yau babu na gobe. To da na je gidansu ina ba da haƙuri, sai aka ce ba za a barta ta dawo ba. Sai na tabbatar na tara abin da za ta yi wata 2 ko sati 1 tana ci. Shi ne nace ni da nake da manya bari in kewayo gun naka, ni dai a taimakon korance ne a bani 10,000 nake nema.
To ai ba wannan ba. Ita wannan larura taka da kake faɗa fa gidan kowa ne yanzu.
Haka ne.
A wannan zamanin duk wanda ka gani, kar ka ganni hakan nan. Ni nan 500 ce a aljihuna. Ita ke nan da kake ji da gani. Kuma in ɗauke ta in baka ita, na san halinka. Ranar da na zo karɓa cibi ya zama ƙari.
Ba zai zama ba. Ina tabbatar ma da idan ka ban kuɗin nan, insha Allahu rabbi kwana 3 kacal zan ɗauka kuma zan dama da kuɗinka har gida.
To ba wannan ba. Yanzu yaushe kake ganin zaka ban?
Kwana 3. Nan da kwana 3 zan ba kuɗinka.
Asabar ko Juma'a kenan kake tunani?
In Allah yadda. In ka zo ma na zo. In kuma ka riga ni zuwa gidan na ma ka karɓa. In kuma ni na riga ka zuwa sai in baka. Ba matsala ni. Ba ni da wata matsala in Allah da zan baka. Ni dai a taimaken.
To, don tsoronka nake da bashi.
A'a, ba komai.
To ga ta nan.
Na gode.
Allah ya raba lafiya.
Amin, na gode.
Yawwa.
Bari in gangara ta nan.
To ni ma alwala zan yi.
To ba komai, na gode, an kira sallah da gaskiya ne. Na gode ƙwarai da gaske.
Yawwa.
Barka da asuba.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Madalla.
Ce kai kake tafe?
Wallahi tallahi.
To lafiya kuwa?
A lafiya ita ta kawo haka.
To.
Ni dai jikina lafiya.
Na'am.
Amma kuma ba lafiya ba.
To fa.
Ka san suna a gidan na gobe. Kuma sati wajen ɗaya bana gari, na yi tafiya.
Eh, na ji labari.
To na da a rikice ni kaina, sunan dai gaba ɗaya inda na je ina sa ran zan samu wani abu kuma ban samu ba.
To fa.
Hakan da ga tarin baki, ga ba abin da za a ci dai, an shiga wani yanayi dai na daban.
Allah sarki.
Ina shiga gida yara kuka, manya kuka, na rasa abin da zan yi.
Ayya.
Shi ne ce bari in zo wajen ka da Allah, ko ma dai ban samu kyauta ba. Na san za a taimake ni dai ko kaka a bani rance. In dai taimaka dai a fita daga dai wannan matsala ne.
To ba damuwa.
Yawwa.
Ba damuwa. Ai ana tare za a ranta maka.
10,000 nake nema a taimake ni.
A'a, gaskiya babu 10,000.
To ka.
Yawwa, dama ni ma wani kuɗi da aka kawo min ajiya na yaro ne za a sai masa waya.
Allah ya sa Allah ya sa sun kai rabi, in ma ba su abin nan ba eh.
Sati mai zuwa. To bari dai a duba. To ga dai wannan. A riƙe wannan. To amma kuma kamar yaushe ne za a dawo min da kuɗin?
Eh, kuɗi zai iya kaiwa ban sati 3 dai.
A'a, haba haba Kano. Kana ji fa na gaya ma rana ita yau za a haɗa kuɗin nan a je a sayo yaron nan waya. Kuma ka ce min sati 3, saboda Allah. Ina laifin ma a ce min kwana 3.
To na kafce, a ban kwana 3.
To shi kenan. Yawwa, kwana 3 dan Allah dan Annabi dan Allah a taimaka a dawo da su.
Haba, gobe fa ina so ka ban. Ai dole kama.
To eh, gwarai da gaskiya ne wannan.
Kwantar da Na gode.
Gaskiya ni ma na gode.
Na gode, bari in je nan.
Yawwa. To ba damuwa.
Na gode fa.
Ba damuwa, ba damuwa. Allah sarki, ai dole a taimake ka.
A'a, mutum.
A'a. Guga, Ya gari?
Barka dai. Wallahi gari Gari lafiya kalau wallahi.
Gaisa mana. Masha Allah, ƙoƙari.
Lafiya kalau. Na zo wajen ka ne nace bari in kewayo saboda na je gidan aka ce ai idan na yo nan haka zan same ka kana aiki.
Wallahi muna nan dai, ka san dai muna dan leburanci dai kafin mu ga me abin da Allah zai yi. Ka san yanayin rayuwa ce, yau fari gobe tsumma, wannan shugabannin namu kawai ta su suke daga sun samu daga kori sai guya, daga su sai iyalansu.
Haka abin yake dama. To ni din ma yanzu wata matsala ce.
Matsala kuma?
Ashe wai ni ban sani ba ma, wai na zo saboda wannan bawan Allah na karɓo kwanan shinkafa a gunsa ɗan liti.
Eh.
Ban bashi kuɗin ba.
Eh.
Sai jina ya kai ni police station.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Caji office.
Caji office.
Inna lillahi.
To yanzu shine aka bani awa ɗaya. Aka ce awa ɗayan nan idan ban kawo musu 1,000 ba za su kama ni.
Su kai ka kotu?
Eh. Ni kuma na ce bari in je in yi buga buga dai Allah ya taimake ni. To tun safe nake yawo.
In baka shawara.
Sai yanzu da na zo gunka nace da Allah bari in zo gunka ka taimake ni. Idan dai da ɗan abin nan ɗin dai a bayar.
Insha Allah. In Allah ya da. Insha Allah. Ai duk mutumin da zai kai ka police station ko ya kai ka wajen hukuma, Alƙur'an ba masoyinka ba ne.
To shine.
Ba masoyinka ba ne.
To a taimaken dai, saboda in na je na kai din ni ma na fita daga wannan matsala.
Yanzu kaga dai ga iyali, wallahi 1,000 nan ta aikin nan ce. Yanzu ga ta zan ranta maka, yaushe za ka dawo min da ita?
A'a, ni da kai ai ba wata matsala, in Allah da kwana 3 ne. Na warware duk wannan matsalar ma fa shikenan.
Ni da ba dan magana kotun nan ba da ba zan baka ba, kawai sai dai ku ƙarfi, amma ba na so a kai ka bursin.
Ban Allah.
Eh.
Kai amini na ne.
Insha Allah.
To babu abin da zan ce ka mun baka mun ba.
Babu.
To wannan matsalar ba zan taɓa ɗebo wa kaina in zuba kaina ita haka kawai, na san ba tabbatarwa ne ba.
Gaskiya ne.
To a taimaken kwana 3 ne zan baka kuɗin ka.
To shikenan. To ka ga ne sai dai in je in karɓo bashi mai garin kwaki wajen mai hagu kenan.
Eh, in dai zaka bashi ka karɓa kawai, amma zan baka ni ma.
Ka tabbatar kwana 3 zaka bani?
Allah da in Allah da nagode, bari in maza maza saboda ba a yanayi na ba a hayyaci na nake ba. Ba Allah.
Dan Allah a daina karɓar abin da mutanen da ba su da haƙuri.
To ya za a yi?
Yanzu yana kai ka wajen caji ofis ɗin nan, sai ka ji an ce an kai ka kotu.
Iyalan ne ba haƙuri.
Ga in aka kai ka kotu, in aka kai ka kotu sai a zo kotun alƙali bai zauna ba, a ƙara zuwa alƙali bai zauna ba, kai kuma kana can ana ta kome komai da kai kana bursin.
Allah ya rufa asiri.
Amin.
Nagode.
Kai, na tausaya maka.
Allah ya kiyaye. A kai ka damu kaya ba mutum kuma Allah na tuba mutum waye shi a gun Allah. Nagode.
Shi fa haka bawa yake, bawa ko da yaushe a cikin jarabawa yake. Dan sanda kuna mu'amala da mutane ba haƙuri, a ɗauko maka yan sanda akan ƙalubale na rayuwa. Wai me yasa mutane ba su da haƙuri ne? Burin ka ci ka tozarta wani, ka ci mutuncin wancan, ka ci mutuncin wancan. Ai haƙuri ake yi. Komai na duniya mai wucewa ne. Haba. Mu wannan ya za mu yi da wannan rayuwar? Mu muna shan wahala, gashi mutane a junanmu ba ma yi wa kanmu adalci. Haba dan Allah. To yanzu fa Alƙur'an kwaɓa da ta yi ruwa. Ban san yadda zan yi to Kwankwasa.
Assalamu alaikum.
Na yanzu Allah na to daga kwana 3 na ƙara ma kwana 1 ne tunani dan arziki ne. Ashe ba mutum arziki ba ne mutumin nan.
Ni fa ina wajen leburanci fa. 1,000 fa ya sa na abin da yake kuturin ku ba.
Ya gara kuma ni kuɗi na su kenan fa.
Ba ban saka ga kuɗin ka ba. Ba wannan mutum ai bai kyauta ba daga kwana 3 saboda Allah.
Amma bayan Allah kawai
Da daga nan ba Allah, da daga nan. Ai ka zo nan.
Kai ma kuɗin ne?
Zo ka zo kai.
Kai ma kuɗin ne?
Yanzu yake mun bayani na ce duk mu ma aka
To ni sai yau na san gidansa ma.
Gaskiya za mu ci uwar gayan nan.
Ko an kwankwasa masa ne? Yana ciki?
Kai.
Daga kwana 3 saboda Allah? Kwana 3 kawai?
Bawan Allah kuɗi na.
Sai an biyo ka har gida? Yawwa. Barka da fitowa. Sannun ku. Mun zo karɓar kuɗi ne.
Tsaya man fara karɓa.
Fito waje mana.
Ka same mu.
A'a, to ka san lokacin da ya karɓi nawa? Fito, fito, fito.
Ai haka.
Ai haka me kai kace min zaka je ka kai mun kuɗi na.
Ba
Kace kuɗi na su kenan baka.
Sannan
Na baka.
Ka shiga ka fito mana da kuɗin mu kawai.
Allah ya kawo.
Ba Allah ko dan fatara ne kai kamun kuɗin ne.
Ba kun zo ba?
Mun zo.
To ku kwantar da hankalin Ai tunda Allah ya sa kuka zo kuka kaman.
Ba a ba mu kuɗi mu tafi da shi. Eh.
Ai magana ta ƙare.
Kai dama haka kake. Yanzu duk mutanen nan kowa ka bi ka je ka ɗauka ka yi rigima da
Kai ma kuɗin ne?
Na ce ai haƙuri a bar magana mai ai sai in yi bayani.
Amma ba ku ɗaya faɗa.
Ba dai kuɗin ka ba ne ne?
Kuɗi ne, kuɗi sa ne.
Ba da Allah. Ka san me za a yi?
Ba zan ji ba.
Kana ji na?
Ba na ji.
Ai abin ba na tashin hankali ne. Ai bari in gaya ma.
Eh.
Mota ce aka to min da ita fal da gero irin kantan nan.
Eh.
To yanzu faci ta shine aka ce min in yi haƙuri zuwa in Allah da zuwa gari ya waye.
Eh.
Ai gidan kasuwa aka tafi min da shi.
Eh.
To gari na wayewa an kawo min kuɗi na.
Eh.
Kowa zan kira shi zai karɓi kuɗin sa. Ai ba ɓacin rai a ciki.
To.
Ai jinkirin alkhairi ne.
Na ga da wannan magana.
Haba malam. Malam jinkirin alkhairi ne.
A ce wai kwana 3 saboda Allah.
Kuma bayi ne?
Bashi ne.
Bashi ne.
Allah Allah ya zo har gida.
Yanzu ina ta wani da wanda ya ce shi ma ya karɓar masa.
Har gida ya zo ya same ni.
Na ce to zo mu je.
Na fita wajen mai ɗaki na na koma da shi.
Haba da Allah. Kwana 3 daga cewa kwana 3.
Ka bani haƙƙina malam.
Ko ka ban kuɗi na ko in jibgi kuɗi na.
Ba ma jibga.
Ai na fuskance shi.
To.
A zancen da i a cikin maganar da i maganarsa akwai lugga.
To.
Akwai fuskantar juna. Ya ce mota ce ta ɗauko ma gero saboda yanzu ka san tunda kakan nan ta ba da baya geron ta ya kawo kuma geron ina hannun 'yan kasuwa.
Eh to kaji.
A cikin satin nan kuɗi za su zo. Oh,
Kai yanzu duk mutanen nan duk kowanne he da kaje ka ci bayan
Kowa sai da ya karɓa. Ya gashi ka gani?
Larura ce. Ai yanzu an gama magana ban Allah. Ya haƙuri babban burkila.
Ni da yamma zan dawo in Allah ya kai mu kawai ka ban kuɗi.
A satin nan kuɗin za su zo.
Ba maganar yamma bace. Gobe da safe ku zo kowa ya karɓa hakkinsa.
Allah ya kai mu.
Motar gero ta sauka.
Ka san da yanda nake aikin wahalar nan, billahi allazi ba zan raga maka ba. Na rantsi da Allah kullum ma da ciki Allah.
Kaga.
Ga aikin nan dai.
Geron ai kanta guda ne. Usaini Danko ne tuko motar.
Faci ta mana hanya, ka san direban kanta ne.
Ya haƙuri.
Shikenan.
Yanzu an kira sallah, kowa ya je ya ƙoƙari ya sallah.
Na mai ɗaki na ne fa na karɓo na
Shikenan. Allah ya kai
Gaya mata ta ƙara haƙuri.
Kawai da yamma zan zo.
Allah ya kai mu.
Kawai.
Ba matsala.
To.
Shikenan.
An kira sallah, a jaye sallah.
An gama, ba na.
Na gode musulmai.
Mu yi haƙuri a sake
Tunda na fi ku taurin zuciya, tunda ya ce a jira shi wani lokacin a jira shi. Kai ya gudu ruwan.
Allah ya kai mu.
Ba komai, sai gobe.
Allah ya kai mu.
Mun yi ba komai, sai gobe. Ba matsala. Shikenan dai. Ba kai nan din zan.
Na gode. Wato uwar gida, wata shawara zan baki.
Ina jin ka.
Kuma in na baki ki ɗauka.
Insha Allah.
Kin ga? Duk wanda ya zo nema na gidan nan ko waye. Ko me zai ban. Kawai bana nan, na yi tafiya.
Okay, to
Kuma kar ki yadda ko kuskure ya zo ki ce ai ina nan ko kuma yanzu yanzu na fita.
A to mai gida, akan me ya faru?
Kawai ni dai na gaya miki kawai.
Salamu alaikum.
Ba wani magana. Ai sallama nake ji.
Salamu alaikum.
Ke, ɗauko gyalen can, ɗauko, ɗauko. Ɗauko gyalen nan. Kin san me zaki? So ki lulluɓe ni kawai, in sun shigo ki ta ihu ki ce mutuwa ne. Lulluɓe ni.
Wayo na shiga uku, mai gida na ya mutu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo mai gida na ya mutu. Wayo mai gida, wayo mai gida. Inna lillahi wa inna Mai gida ya mutu.
Me faru? Ya mutu?
Mai gida ya mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai ta kanmu, kai ta kabila, kai ta abin da zai kare mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayo Allah mai gida.
To ku kun ji ba ana ta Muna ta hawa hayaniya.
Yanzu ina kuɗin nan? Bai ba kuɗin mu ba. Bai ba kuɗin mu ba.
Gashi Allah masa rasuwa.
Bai ba kuɗin mu ba.
Gashi ya banni da marayu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke,
An wasu da mana babatu. Ke ba ga ya rasu.
Ke, ya ban mana kuɗin mu da ya ansa ko kuwa?
Ya banni da marayu.
Ina dan guda.
Ni 2,000 na.
Ya yi farin mutuwa gashi har da takalmi.
Wace farin mutuwa?
Ya huta da kaya.
Saboda zo da kaya wai?
Kuma muna ta magana muna ta holo ko aure ga gashi ba ya mutu.
Ni magana kuɗi na nake.
Mai gida ka
Wai magana kuɗin mu da Allah.
Ina dan guda. Yanzu kana ji? Wannan abu ya tuna min da wata nasiha da wani malamin mu ya lokacin muna yara a makarantar Islamiyya.
Nasiha.
Nasiha yake mana, yake gaya mana, yake cewa idan mutum ya mutu,
Kamar yadda ide.
Eh, idan dai ana kyautata masa zaton rahama, in an zo za a same shi a zaune. A zaune za a same shi.
Mutum ya mutu ko?
Kwarai da gaske.
Haka da ya mutu.
A zaune za a sa. Kuma sannan ya ce idan har ɗan aljanna ne, za a same shi yana dariya.
Ƙarya yake da.
Kuma dukan
Eh, da kuɗin mu sai da nake muku tun farko mu
Inna